Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV. Yau in Allah ya so ya da zan yi mana bidiyo ne akan yadda za ka rage yawan shan data a TikTok. Sau da dama idan mutane suka shiga cikin TikTok ɗinsu, haƙiƙa TikTok tana da shan data sosai fiye da inda kake tunani. To amma akwai hanyar da za ka bi domin ka rage yawan shan data da take yi a cikinta ita TikTok ɗin. To don ganin yadda za ka rage yawan shan data yayin da ka shigo cikin TikTok ɗinka, sai ka kasance ka biyo mu cikin wannan bidiyo. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan, dan Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, dan Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana.
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa
To ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda za ku gani insha Allahumma rabbi a title na wannan bidiyon shine yadda za ka rage yawan shan data a cikin TikTok. Dan sau da dama za ka ga idan ka shiga cikin TikTok suna da jan data sosai da sosai fiye da inda kake tunani. To insha Allahumma rabbi yau zan nuna mana yadda za ka bi domin ka rage yawan shan data a cikin TikTok, musamman yayin da ka shiga kana kallon bidiyoyi, to data ka tana haƙiƙa suna shan data fiye da inda kake tunani, fiye da kima. To da farko za ka lalubo application ɗinka na shi TikTok ɗin. Bayan ka lalubo application ɗinka na TikTok, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To application ɗinka na TikTok yana buɗo ma fuska kamar haka. Application ɗinka yana buɗo ma fuska kamar haka, sai idan ka duba daga ƙarshen ƙasa ɓangaren hannun damanka za ka ga wannan ɗin profile ɗinka. To sai ka taɓa wajen profile ɗin naka sai ka shiga kamar haka. To profile ɗinka yana buɗo ma fuska kamar haka ɗin nan. Idan kuma ka duba daga can sama ɓangaren hannun daman kan dai, za ka ga wasu layuka guda uku, a wata wayar kuma za ka iya ganin ɗigo-ɗigo ne guda uku. To sai ka taɓa su ka shiga kamar haka. To kana taɓa su ka shigo kamar haka, idan ka duba daga ƙarshen ƙasa ga wani guri na aka sanya setting and privacy, sai ka taɓa ka shiga cikin wannan setting and privacy ɗin.